Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Duba da cewar a wannan minti kasuwar musanyar 'yan wasa nan ne inda hankalin duniya ya karkata. Duk da cewar akwai wasu bayanai da suke fitowa daga sansanin jerin kungiyoyi daban-daban, duba da cewar yanzu kan fa an riga an karkare kakar wasa, shirin tunkarar gasar cin kofin Euro ake yi, yayin da jerin ƙungiyoyin ƙasashen suke murza wasan sada zumunta a shirin da suke na ganin an kammala shirye-shirye domin tunkarar wannan babban gasa na gasar cin kofin Euro wanda jerin ƙungiyoyin ƙasashe da ke nahiyar Turai suke murza a daidai wannan gabar. Muna ɗauke da bayanai daga kasuwar musanyar 'yan wasa, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, akwai bayanai daga Barcelona, akwai bayanai daga jerin ƙungiyoyin Manchester City wanda tabbas yanzu magoya bayan ta akwai ruwa a cikin zukatansu, duba da irin fafutuka da ke gudana tsakanin mahukunta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan lokaci. Da za mu dubi waɗannan bayanai daga sansanin City, bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Chelsea da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool baki ɗaya. Har ma Real Madrid ba a bar ta a baya ba a daidai wannan gabar. Duba da cewar yunkurinta na cefano ɗaya daga cikin manyan 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa a wannan minti yana fuskantar ƙalubale a daidai wannan lokaci. Shin wani ɗan wasa ne wannan, kuma yaya matakin yunkurin Real Madrid da kuma matakin wannan ɗan wasa yake? Duka za mu kama ka waɗannan bayanai a cikin wannan tattaunawa idan ka kasance tare da ni a daidai wannan gabar. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu faro taɓa mu fara wato tattaunawa a daidai wannan lokaci zai fara taɓa alli ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wanda fa tabbas a Manchester United akwai bayanai ko shakka babu, musamman makomar mai horoswa Erik ten Hag. Wannan mako ne ake sa ran cewar tabbas bayani zai fito daga bakin mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na cewar ga inda akalar makomar mai horoswa Erik ten Hag ta sauya. Duba da cewar mutane a cikin ƙungiyar ta Manchester United, magoya baya, manema labarai, jerin mahukunta a cikin sansanin United ɗin mafi akasari suna dakon bayani daga bakin wato ɓangaren Sajin Michael, wanda su ne suke kula da harkar ƙwallon kafa a ƙungiyar. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar ta shiga bincike tare da duba na tsanaki domin a warware bayanai tare da samun tabbacin cewar ina ne matsala ya samu a sansanin Manchester United, kuma shin ya kamata Ten Hag ya zauna ya gyara kuskuren da ya tafka a kakar wasan da ta gabata, ko sallamarsa shine mafita ga ƙungiyar. Wannan mako ne ake sa ran cewar za a samu wannan bayani, duk da cewar bayanai da suka fito daga wani ɓangare, musamman daga bakin ɗaya daga cikin wato ƴan uwan ɗan wasa Alejandro Garnacho na Manchester United, wani ɗan uwansa ne na jini, shine fito bayyana cewar an sallami Erik ten Hag a daidai wannan lokaci. Amma na zauna na tambayi kaina dangane da wannan lamarin, idan har an sallami Erik ten Hag, menene yasa ƙanin shi Alejandro Garnacho ko yayansa ne san wannan bayani? Shi Garnacho ya sani? To idan ya sani, me yasa sauran tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ba su da masaniya dangane da lamarin? Bruno Fernandes abin da yake dako kenan kafin ya yanke hukunci kan makomarsa. Kwarai ko da gaske. To ta ya za a ɗan wasa ɗaya san ga makomar mai horaswan, sauran ba su sani ba? Abin ba zai yi ba. Idan har an sallami Ten Hag, to lokacin da wannan dan uwan Alejandro Garnacho ya samu wannan tabbaci, a nan ne mu ma ya kamata a ce mun samu wannan tabbaci a bakin majiyoyi masu tushe na cewar ga inda makomar Erik ten Hag ta sauya, kuma ya rasa aikinsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ina gani wannan bayani tabbas bayani ne shakulatin bangaro, babu gaskiya a cikinsa. Saboda abin da zan baka tabbaci a daidai wannan lokaci shine mahukunta a Manchester United su ma karan kansu ba su yanke hukunci ba, balle a san cewa shin ga inda abubuwa suke a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Babu mutum ɗaya da yake da tabbacin ga abin da yake faruwa a ƙungiyar, shin sun yanke hukunci kan Ten Hag zai zauna ko sun yanke hukuncin korarsa ne daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma dai tunda an ce wannan mako kuma gashi an dirfafi ƙarshen sa, to za mu jira mu ji ba'asi daga bakin mahukuntan. Shin Ten Hag zama zai yi ko koransa za a yi daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan lokaci? Shine abin da za mu yi dakon jira dangane da makomar wannan mai horaswa. Kazalika ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da ake tunanin ka iya dawowa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United idan har Erik ten Hag ya rasa aikinsa, ɗan wasa Jadon Sancho. An bayyana cewar a wannan minti ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund ta amince cewar ɗaukar ɗan wasa Jadon Sancho akan kontragi na dindindin abu ne mai matuƙar wahala, saboda ɗaukarsa zai zo da matuƙar tsada ga ƙungiyar.
Yasa ƙungiyar yanzu ta shiga lissafi tare da nazarin yadda za a yi ta shirya wani tayi na neman a sake sahalewa Alahal, wato dan wasa Jadon Sancho, ya sake miza mata leda a kakan wasa mai zuwa a matsayin aro a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund, kamar da bayanai suka tabbatar. A shi kan yi zaman sa a can. Ten Hag babu inda za shi, yana nan zama daram dam ne, ba wani maganan wai barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ba maganan shi dan wasa Jadon Sancho ya dawo kenan a daidai wannan lokaci. Dan tsakani da Allah, idan har George Barbaro Jadon Sancho zai dawo Manchester United, to me zai dawo yayi? Ya dawo a sake saka wani sabon mai horo sa marasa rashin kunya ko me? A zo a sake samun takun saka a ce ai laifin mai horo wanne ba laifin wannan, duk maganan banza ne. In dai har kana ƙungiya kana aiki ƙarƙashin wani, ba ma ƙungiya ba, ko a wajen aiki ne kana aiki ƙarƙashin wani, to dole abin da yake haka nan zaka yi haƙuri ka yi shi ƙwarai ku da gaske. Kuma ma idan kana buga ƙwallo ne ƙungiya, bajin da ke gaban riganka shi kake buga wasa, ba wai mai horaswa ko kuma wani abu a cikin ƙungiyar ko kuɗin da za a biya ka ba. Bajin gaban riganka shine abin da ya kamata ka buga wasa, kuma dan shi ya kamata kai abubuwan da ya kamata a cikin kowace ƙungiya kake murza leda. Amma Sancho bai kalli wannan abu ta wannan yanki ba, kuma ya kamata ita ma United ta fahimci cewar Sancho nan dan shirme ne, a yanke hukuncin raba gari da shi kawai shine abin da ya dace. Idan har Borussia Dortmund ba ta da kuɗin sa, to su nemo waɗanda suke da kuɗin da za su iya biyan sa domin ganin cewa sun ɗauke shi a hukumance daga sansanin ƙungiyar. Maganan aroma da Borussia Dortmund bai taso ba idan ka duba matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin take ciki a daidai wannan lokaci. Tana buƙatar 'yan wasan gaba, tana buƙatar 'yan wasan tsakiya musamman lamba 6, tana buƙatar 'yan wasan baya gurbin lamba 3 da kuma gurbin ɓangaren tsakiya wajen tsaron baya. Duka tana son sa a daidai wannan lokaci, to dole ne ta fita ta yi aiki tukuru a wannan kasuwa na ganin ta ce fano 'yan wasan da suka dace domin su inganta mata tawaga. Amma za mu jira mu ga yadda lamarin za su kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan kasuwa, kamar yadda Abba Ekon na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya kira ni yana gaya wai yanzu kan tabbas sun fara mai da hankali akan yadda lamura za su kasance, saboda sun fara hakura da harkar ƙwallon ƙafa bayan da za a yi Madrid tana lashe gasar cin kofin zakaru 15 suna da uku. To kaga irin waɗannan abubuwa na sallama irin waɗannan 'yan wasa shine abin da ya dace na ganin kun samu 'yan wasa masu nagarta. Kuma bayan shekara 10 sha nawa, an kusa shekara 20 rabon United da gasar zakaru, yanzu ana 16 an tafi. Na gaya maka, billahi allazi la ilaha illa hu, abin ya ja sosai. Ya kamata ku ƙara zagi dantse su manya. Akwai wani faifayin labari da manya je ɗauko ya kamun a shafin YouTube, yana nuna mun wani shafi da suka wallafa. Shi kansa ma da ya kama ya ce min, saboda Allah yanzu ta ina wannan labarin za su kama ni? Abin ma dariya ya bani, shi karan kansa ma abin dariya ya bashi. Nan ne za a baka sahihan bayanai cikin kwanciyar hankali, ba ma wani dogon jawabi. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a daidai wannan lokaci tana kallon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, wato dan wasa Milos Kerkez. An bayyana cewar dai Kerkez dan wasa ne da ke murza gurbin lamba 3 a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a daidai wannan lokaci, kuma Manchester United tana kallon Milos Kerkez domin ya shigo ya tallafa mata. Kamar yadda ne bayani dai, ƙungiyar ta United tabbas tana buƙatar ɗan wasa da zai burga gurbin lamba 3, kuma tabbas wannan ɗan wasa shine ɗan wasan da United take kallo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato FC Bournemouth domin ya shigo tallafa mata. Amma an bayyana cewa sayan wannan ɗan wasa ba zai taɓa sauke wa Manchester United ba a wannan minti da ake. Sayansa zai matuƙar tsauri wa United, kamar da bayanan suka nuna ƙwarai kwa da gaske. To saboda Bournemouth za ta buƙaci kuɗi ne masu kauri, kuɗaɗe masu mahimmanci aka ce za ta yi yunƙurin karɓa daga hannun United. In kuna da mutane da suka iya yarjejeniya, wannan Umar Barada shine mutumin da ya kamata ya tashi ya tsaya kan lamura. Bai fi a saye shi fan miliyan 30 ba. Ya gama tsada fan miliyan 30 da Kerkez nan. Duk da na ga tun a kakan wasan da ta gabata da na ji akwai rahotanni da ke alakanta shi da United, na dan mai da hankali akan sa, na ga eh gaskiya ba laifi. In ya zo kawai aka dan masa polish, ka gane ai, a wanke shi, a dan shafa masa mai, zama da cewar dan wasan babban ƙungiya ne shi. Idan ya fahimci haka, gaskiya za a kai ruwa ranar da wannan dan wasa, saboda ya san kwanan zancen ƙwarai kwa da gaske. To bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. United an bayyana cewa yanzu ita ne ƙungiyar da take ƙoƙarin shigowa cikin bayani ta tutsuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan dan wasa Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille. Duk da cewa Juni Calafat na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya riƙe wuta ya aikin sa, saboda wannan dan wasa yanzu an bayyana cewa ya ƙi ya saurari kowa, ya mai da hankalinsa ne 100% wajen ganin cewa ya yi dakon wannan tayi daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid. Amma duk da haka United an bayyana cewa za ta gwada abubuwa ta gani, saboda tana shirin yin tayin maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 60 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille kan wannan dan wasa.
Lille a nata ɓangaren ta riƙe wuta, tana ƙoƙarin tilasta wa ɗan wasan ya sabunta kontragi ne. Saboda idan ya sabunta kontragi, wannan kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa zai haura euro miliyan 60. Su abin da suke hari kenan. To a nan kuma Manchester United tana kallon bayanin a matsayin cewar za ta iya shiga lamarin, kuma ɗan wasan idan ya amince da ita za ta yi wayo wa Real Madrid. Ban san wani irin tabbaci Madrid ta ba ɗan wasa Leny Yoro ba, amma in ni ne shi, abin da yake gaban kawai aka ce ɗinyen makaho ta nuna a hannunsa. Ƙwarai kuwa, in ni ne shi, duk ɗinyen da ta nuna a hannuna a radi ita zan riƙe in tafi abuna. Bayan da za a yi tsauna jiran Madrid in je a ƙarshe su yanke hukuncin ba sa buƙata na su ta yi. Duk da na ga su Nacho ba sa nan, ga Alaba yana ta fama da rauni da sauransu, ƙwarai ku da gaske, amma duk da haka in ni ne shi, idan har United ta miƙo ta yi a radi canzan ji, duk da a Madrid ina da tabbacin cewar su wani gasan cin kofin zakaru, wani gasan La Liga da wayewa duk zan iya ci, amma ka kama gaskiya shine abin da ya kamata. Ko daga Manchester United ne, idan Madrid ta ga dama za ta iya saya, ƙwarai kuwa, amma a wannan minti baka da tabbas, to ka yanke hukuncin da ya dace. Amma in sun baka tabbas, falillahi alhamdu, magana ya riga da ya kare, sai ka tsira da kaga dama a daidai wannan lokaci. Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, ko in ce Lille, wanda PSG tare da Liverpool duka suna shirin tunkarin wannan dan wasa domin ganin sun ɗauke shi daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille din a daidai wannan lokaci. A halin yanzu dai an bayyana cewa Luke Shaw na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila tare da United ya shiga mataki na gaba a yunkurin da yake na murmurewa domin ya dawo ci gaba da murza leda ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kamar da bayanai suka tabbatar, ƙasar Ingila kai afuwan, a shirin da suke na tunkarin gasar cin kofin Euro. Shaw dai na ga magoya bayan United suna zargin sa na cewar ya ƙi buga musu wasa, yanzu gashi ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila yana ƙoƙarin buga musu wasa, har wasu suna zargin sa na cewar wai ya ƙi buga ƙwallo ne da gangan saboda yana shirin tunkarin wannan gasa na cin kofin Euro. To ni dai ba zan ce komai ba, amma abin da zan gaya ma shine raunukan nan duka akwai lokacin da aka sanya. Idan har baka kai wannan lokaci ba, to baka isa ka da ba. Ko lokacin da shi ya samu wannan rauni, harin su gaba ɗaya daga shi har mahukunta a United din shine murzale da a wannan gasa, saboda sun san sai ya kai ƙarshen kakar wasa kafin ya murmure. Bayani na gaskiya kenan. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ban san me ke damun Chelsea ba. Conor Gallagher ne yanzu suka dage wai sai sun sayar da shi. Sun dage sun riƙe wuta sai sun sayar da shi. Suna buƙatar fam miliyan 50 ne kawai don su sayar da shi. Atletico Madrid tana buƙatar wannan ɗan wasa. Aston Villa ta bayyana ƙarar a fili cewar ita ma za ta yi yunƙuri na ganin ta ci fano ɗan wasa Conor Gallagher, yayin da ƙungiyoyi daban-daban daga sassa daban-daban har ma da Tottenham da suke yunƙuri na ganin cewar sun biya wannan kuɗin fansa kan ɗan wasa Conor Gallagher a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea domin su ɗauke shi. Ana ganin cewar ya kamata darajar ɗan wasan a cewar rahotanni daga Chelsea su haura darajar ɗan wasa Mason Mount, saboda suna ganin rawar da shi Conor Gallagher ya taka wa Chelsea ta fi wacce Mason Mount ya taka a kakan wasansa na ƙarshe, yasa suke ganin darajarsa ta haura na Mason Mount a sansanin ƙungiyar ta Chelsea. To don haka duk ƙungiyar da take buƙata, illa iyaka ko Atletico Madrid din ne ko Aston Villa ko Tottenham, dukansu kowa ne zai sayi shi, to sai ya biya wannan kuɗi kafin ya cefane shi daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Ban san me ke damun su ba, ban san menene dalilin da yasa suka dage wai lalle lalle sai sun cefanar da ɗan wasan ba. Dan an bayyana cewar ma mahukunta tare da shi ɗan wasa Conor Gallagher yanzu suna lissafin kafin gasar cin kofin Euro nan da 'yan kwana 10 da suka rage suke so a kammala maganan kuma komarsa gaba ɗaya, a karkare ta duka kafin tunkaran gasar cin kofin Euro. To za mu jira mu ga lamarin ɗan wasa Conor Gallagher a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, amma dai abin da zan gaya ma shine akwai damuwa ko shakka babu dangane da Conor Gallagher da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Kazalika a sansanin ƙungiyar ta Chelsea har yanzu an bayyana cewar AC Milan ta tuntuɓi ƙungiyar ta Chelsea kan ɗan wasa Romelu Lukaku, tana buƙatar ɗaukansa a matsayin aro domin ya murza mata leda a kakan wasa mai zuwa. Lukaku fa ya buga Inter Milan, ƙwarai ku da gaske, ya je Roma, yanzu ya sake dawowa zai koma AC Milan, ya shiga akunsa shi kam. Kuma duka idan ya ji sai ya ce maka ai ƙungiyar da yake mafarkin murza leda kenan tun yana yaro. Kai Lukaku, a ji tsoron Allah. Shine ka abin da zan gama a daidai wannan lokaci, saboda bayanin ka babu gaskiya a ciki. Ka je United ka ce ƙungiyar da kake mafarkin takawa leda kenan tun da aka haife ka. Ka je Inter Milan haka ka faɗa. Ka dawo Chelsea ka bayyana haka. In ka je Roma ka bayyana haka, to yanzu in ka koma AC Milan ka faɗa haka, abin yayi yawa. Mafarki nawa kake da shi Lukaku? Ka mai da hankali guri guda ka dinga faɗan gaskiya, shine shawarar da za mu baka daidai wannan gabar.
Har yanzu a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya tabbata cewar mahukunta a Chelsea sun jajirce, sun kuma tilasta an yanke hukuncin cewar dan wasa Enzo Fernandez tare da Mykhailo Mudryk duka ba za su murza leda a gasar cin kofin Olympics na shekara ta 2024 da ke tafi ba a daidai wannan lokaci. Shine abin da ya kamata. Duk kar ku yadda, billahi ladi, duk wanda ba za ku bar shi ya buga ba, ku gaya masa gaskiya kawai. Ya zo ya ci gaba da buga muku wasa, shine ku kuke biyan sa kuɗi. Kasarsa sai dai ta bashi sadaka, dan wannan kuɗin da ake ba su kusan sadaka ne. Su ɗin ma an sun tashi wannan kuɗin, mafi akasarin su in sun dunkule kuɗin kaiwa suke yi su ba da tallafi da shi. Billahi ladi, dan ba wasu kuɗin kirki ba ne. Ko rabin kuɗin da ya buga ƙwallo ƙungiyarsa a nahiyar Turai ba za a bashi ba. To shi yasa kuɗin ba su ɗauke su da wani muhimmanci ba. Amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kuɗaɗen ka masu muhimmanci ne, tabbas za su biya maka buƙata idan har kana buƙatar sauƙi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin Sanami Aniu, magani ne mai nagarta, magani ne mai tasiri tare da amfani. Saboda fa tabbas ana buƙatar mata da miji ne su yi amfani da shi, wanda idan har suka yi amfani da shi, in Allah da sauƙi zai samu dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da za ka samu sauƙi ko shakka babu dangane da waɗannan jerin cututtuka da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai ake samun wannan magani na Mi'aniyu saboda tasirinsa da nagartarsa da kuma amfani da kuma nagarta da suke da shi su ɗin ma wajen kama magunguna masu tasiri tare da amfani ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai jerin magunguna daban-daban, musamman maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba ko shakka babu. In dai har kai namiji ne kana buƙatar maganin ƙarfin gaba, to tabbas gashi a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine cikin sauƙi. A ko ina kake a faɗin duniya, da idan Allah sauƙi zai same ka zuriya, saboda zaka murmure idan har kai amfani da maganin su. Maganin Red Lion magani ne da zai baka abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace wajen ganin cewar ka taka rawar da ya kamata domin ka ba ka samu biyan buƙata da yardan Allah. Kuɗaɗen ka kalilan za su biya maka wannan buƙata insha Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai a daidai wannan lokaci akwai maganin sa na wato maganin hawan jini. In kana fama da matsalan hawan jini, a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine tabbas ban kwana ya tabbata, saboda idan ka je aka baka wannan magani da kake gani, da yardan Allah kana amfani da shi, magana ya riga da ya kare kan wata matsala da ta shafi maganan hawan jini in Allah yarda. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar kansa. Ana gwagwarmayar samun magungunan cutar kansa a sassa daban-daban a faɗin duniya. In Allah yarda, idan har kai amfani da wannan magani na cutar kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare kan cutar kansa da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na ciwon koda. In kana fama da matsalar ciwon koda ne, ka je wannan shago ka ce musu fa koda ne matsalan ka. In Allah ya da ban kwana ya tabbata kan maganar cutar koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar wato ulcer a daidai wannan lokaci, wanda magani ne zuriyan na cutar ulcer a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Da zaran kai amfani da shi, magana ya riga da ya kare kan maganar cutar ulcer da yardan Allah, saboda ba tabbas ban kwana ya riga da ya tabbata, ka riga ka tsira da mutuncinka, saboda sauƙi zai samu zuriyan daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine da yardan Allah. Ka lalibe su akan 080 2530774 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi guda biyu da za ka iya lalibar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka murmure daga jerin cututtuka da kake fama da su da yardan Allah a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka samu magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri, magunguna masu matuƙar amfani da yardan Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai a daidai wannan lokaci, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kafin mu raba kafa mu shiga PSG, sai mu dawo City kuma mu karkare bayanan. Saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan minti da nake magana da kai, rahotanni sun fito a farko da ke nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ita ce ƙungiyar da take shirin yin tai na musamman kan ɗan wasa Julian Alvarez ta ɗauke shi. Duk da rahotanni sun fito da ke nuna cewa akwai wata gagarumin tayi da yake yunkurin zuwa daga ɗaya daga cikin jerin manya-manyan ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Abin ya ɗauki hanyar ɗore min kai, amma da na ci gaba da bibiyan wannan lamari, na gano cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ne tabbas ita ce ƙungiyar da take yunƙuri na musamman, saboda ita babu wasa a lamarinta. Ta fito 100%, ta fito gaban ta gaɗi, babu mai iya girgiza ta, tana buƙatar Julian Alvarez ya murza mata leda. Ka tsaya ka ji kuɗin da City take buƙata kan wannan ɗan wasa ba sho, saboda fa tabbas suna neman maƙudan kuɗaɗe, gagarumin kuɗi suke so. Wasu rahotanni sun bayyana cewar euro miliyan 80.
Wasu sun ce euro miliyan 90 ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City take buƙata kafin ta cefanar da Julian Alvarez zuwa wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Inda damuwan yake kenan a daidai wannan lokaci kan ɗan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City a daidai wannan lokaci. Amma dai bayanan su nuna cewa ɗan wasan yana buƙatar ƙarin lokacin taka wasa kamar da rahotannin suka bayyana, shi yasa yake nazarin barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. An bayyana cewa komai fa ya riga da ya kammala tsakanin Kvaratskhelia da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG a daidai wannan lokaci. Wani maganan yarjejeniyar kontragi tsakanin ɓangarorin guda biyu, duk wani al'amari da ya shafi maganar lamari tsakanin ɗan wasa da ƙungiya duka sun riga sun kammala shi. Amma inda matsalar take shine tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli da PSG. Aurelio De Laurentiis an bayyana cewa ko na minti ɗaya ba shi da shirin ɗaga kafa domin ganin cewa wata ƙungiya ta ɗauki ɗan wasa Kvaratskhelia akan kuɗaɗen da bai tsammani ba ko akan kuɗaɗen da suka gaza kuɗaɗen da yake tsammani daga hannun wannan ƙungiya. Kaji inda zancen ya kwana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan lokaci kan ɗan wasa Kvaratskhelia. Sai kun gyara shirinku kafin ku mallaki wannan ɗan wasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar, saboda ba tabbas De Laurentiis bai zo da wasa ba dangane da wannan ɗan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu gani. Kai a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shi karan kansa ba shi ruwa ya taru wai ba shi a wai suka ruwa ya taru a cikin zuciyarsa ya tsorata. Bari ga muku ya zo yana tambaya na wai shin ya ne kan zancen zai kasance, saboda ya gane cewa akwai damuwa. Al'amarin da ya shafi maganar Manchester City fafutukar da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A wannan minti abin da zan gaya maka shine tabbas bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta ce fano lauyoyi, ina ga maka. Kusan lauyoyi 10 na ga jadawalin su an fidda daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Suna lissafi ne na ganin cewar fa ko menene zai je zo, waɗannan lauyoyi za su kare musu mutuncinsu domin ganin cewar sun tsira a daidai wannan lokaci. Amma dai bayanai sun tabbatar da cewar Chelsea, Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun nuna jin kai ga ƙungiyar ta Manchester City saboda suna tausaya mata dangane da wannan ƙalubale da take fuskanta da kuma shigar da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kotu da ta yi dangane da maganar da ya shafi maganar kuɗaɗe da ƙungiyoyi za su kashe a kasuwar musanyar 'yan wasa da ma sauran abubuwa. Chelsea ne kaɗai ƙungiya guda ɗaya tilo da ta fito ita ma ta bayyana rashin jin daɗin sa ƙarar a fili dangane da wannan bayanai da suka fito da suka fitar sabbi na cewar tabbas akwai sabbin dokoki da aka sanya musamman kan cefane 'yan wasa a ƙasar Ingila kamar da bayanai suka tabbatar. Jerin ƙungiyoyi 10 zuwa 12 su ne rahotanni suka bayyana cewar su ne suke goyon bayan waɗannan sabbin dokoki da aka sanya, musamman Manchester United da Fulham. Su ne kan gaba a cikin wannan lissafi na ganin cewar sun goyi bayan waɗannan dokoki da aka sanya. To suna da kuɗi ne, musamman ma United nawa suke da shi, su da suke ta fafutuka ana cewa kasafin kuɗi da suka ware da za su kashe wai fan miliyan 50 zuwa 80. Kai da Allah, ba su da kuɗi ne shi yasa suke goyon bayan lamarin. Ai kaga City da suke da kuɗi tare da Chelsea sun ce a'a abin ba zai yi ba. Ga Arsenal har da tausaya saboda su ma suna ganin cewa idan har abin ya tafi yadda ya kamata to su ma za su samu su tsira da mutuncin su su shiga lissafin jerin ƙungiyoyin da za a bari su ci gaba da kashe kuɗi kamar yadda ya kamata. Ni abin da yake damuna shine in kana da kuɗin nan a barka kar su da Allah. In ka kashe su laifi ba wani maganan a saka a'a ka kashe kuɗin ka ji daɗi, waye ne sha wahala ya taya ka samuwa, shine bayanin a daidai wannan lokaci. Amma dai bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City wanda Khalid El Mubarak ɗaya daga cikin manyan mahukunta a sansanin City ya bayyana cewar tabbas suna jin takaici na yanayin ƙalubale da magoya bayan suke fuskanta daga sassa daban-daban a duniya, saboda fa tabbas mutane suna nuna musu rashin jin daɗin su dangane da hanyoyi da City take bi na ganin cewar ta abubuwa, musamman dangane da waɗannan dokoki 115 da aka ce ƙungiyar ta Manchester City ta karya su a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal dai a daidai wannan lokaci hankalin ta karkata ko shakka babu kan cefano ɗan wasan da zai murza mata leda a gurbin lamba 3. Amma Mikel Arteta an bayyana cewar bai gamsu da ko mutum ɗaya cikin jerin 'yan wasa da ke kasuwa ba a wannan minti wanda za su iya cike wannan gurbi wa Mikel Arteta a kakan wasa mai zuwa. Yana ganin cewar dawowar Jurrien Timber ya buɗe masa ƙofa mai kyau na ganin cewar ya manta da wannan gurbi na lamba 3. Amma duk da haka an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tana nan tana duba na tsanaki a wannan kasuwa, tana kuma lissafi na ganin cewar tabbas Idan har wasu abubuwa suka canja ta kuma samu ɗan wasan da take ganin zai cike mata wannan gurbi, za ta fita ta ci shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Arsenal ma akwai kuɗi a nan suna ga maka. Dan daga gasar cin kofin zakaru ma rawar da suka taka zuwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final kafin Bayern Munich ta kore su, ta karɓi fam miliyan 80 kamar da bayanai suka tabbatar. 90 ne ma, fam miliyan 90, kan rage muku miliyan 10. Fam miliyan 90 suka karɓa. Billahi lazi kuɗi ne a hannunsu na gaske. Yawa, a bar su su kashe kuɗin su kawai shine abin da ya dace. Na ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya riƙe wuta matuƙa kan ɗan wasa Benjamin Sesko. Kamar yadda ya tabbatar, an bayyana cewar Benjamin Sesko ya samu ƙarin kwanaki domin ya yanke hukunci kan makomarsa. Rahotanni daga majami'ar tushe sun bayyana cewar har yanzu tattaunawa na ci gaba da gudana a cikin sansanin Arsenal kan ɗan wasa Benjamin Sesko, amma har yanzu ba hukunci. An bayyana cewar makomar ɗan wasa Martin Zubimendi ita ma a buɗe take matuƙa, duk da cewar kuɗin da ke cikin kontraginsa euro miliyan 60 ne, inda Arsenal ɗin take ci gaba da bibiyan ɗan wasa Ruben Neves, ko in ce João Neves na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, wanda ana ganin cewar farashin ɗan wasan ya ninka kuɗin da ake buƙata kan Martin Zubimendi, saboda fa ɗan wasan ana buƙatar euro miliyan 120 ne daga kansa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, kamar da bayanai suka tabbatar. Inda zance kwanaki nan wajerin ƙungiyar musamman Arsenal ɗin, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a ciro ɗin rahotanni da suke zawarcin wannan ɗan wasa. Jerin 'yan wasan tsakiya nan ne hankalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal ɗin ya fi karkata, saboda an bayyana cewa ta tuntuɓi Everton ba kan ɗan wasa Ahmadu Onana, amma fa sai dai shi ma ɗan wasan har yanzu babu wani alama da ya nuna cewa an shiga tattaunawar biyan kuɗin fansa, duk da cewar jerin ƙungiyoyin duka suna tattauna kan lamarin ɗan wasan, amma babu wani bayani da ke nuna cewar akwai wani abu da ya shafi maganar kuɗin fansa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ɗin da kuma ƙungiyar ta Everton. A Liverpool dai bayani guda ɗaya ne kan ɗan wasa Douglas Luiz. Kwarai ku da gaske, don Douglas Luiz ne kaɗai aka bayyana cewar ƙungiyar ta yanzu Liverpool take kallon sa. Tana yunƙuri na ganin cewar ta ci fanushi, amma shi ma akwai kuɗaɗe maƙudai da Aston Villa take buƙata kansa. Ana lissafin fam miliyan 59 shine kuɗin da Aston Villa take nazarin karɓa daga hannun kowace ƙungiya ne take zawarcin wannan ɗan wasa, kamar da waɗannan rahotanni suka nuna. Ka ƙwaya fam miliyan 59 ba ƙaramin kuɗi ba ne a duniyar ƙwallo, musamman yanzu da irin waɗannan dokoki suka shigo daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ko in ce hukumar ƙwallon gaba ta gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai dai mu ce Allah ya sauke kawai, ni haushi suke bani dama gaskiya ma kenan. Kwarai ku da gaske, kai mu tsallake waɗannan bayanai daga ƙasar Ingila mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙwarai da gaske, Rabi'u maji daɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ce har yanzu fa biki bai ƙare ba. Saboda ba tabbas akwai sako mai kyau da ya shigo daga hannunsa kuma an ƙara kaurin data, ko shakka babu muna godiya da gudunmawar ka 100%. El Shu'aib mai Pillars daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shi ma na Dawakin Kudu a jihar Kano, shi ma bai wasa ba, ya ce har yanzu biki bai ƙare ba. Kylian Mbappe ne ƙungiyar ta Real Madrid ne lashe gasar cin kofin zakaru, duka dai har yanzu suna nan suna ci gaba da biki, kuma shi ma ya saka mana data, shi yasa muke kawo bayanai a wannan minti. Abin da zan tabbatar muka da shi a wannan minti shine dan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya lashe gwarzon dan wasa na gasar cin kofin ko in ce na ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya. Shine aka ba shi kyautan gwarzon dan wasa na kakar wasan da ta karkare a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya, kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin ƙungiyar. Sakamakon rawar da ya taka, ƙwallo 23, tallafi da ya bayar aka zira ƙwallo guda 12, shine yasa ya fintinkawa kowa kuma ya lashe wannan kyauta na gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin La Liga ta kawanci a ko da ke shi na gasar La Liga ma. Yanzu na Real Madrid ya lashe gaba ɗaya a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. A daidai lokacin da waɗannan rahotanni suke fitowa, sai ga bayanai da suka nuna cewar fa tabbas akwai damuwa kan raunin ɗan wasa Jude Bellingham, saboda ya ji jiki sosai a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ana ganin cewar wannan kafaɗa nasa da yiwuwar fa yanzu kam dole ne za a yi masa tiyata dangane da wannan kafaɗa nasa, ko ana buga gasar cin kofin Euro ko bayan wannan gasa. Amma dai a koda yaushe ne yanke hukuncin za a masa wannan tiyata, to fa tabbas in dai ba yanzu ba ne zai rasa gasar cin kofin, zai rasa farkon kakan wasa mai kamawa. Shine abin, saboda idan aka masa wannan tiyata akalla zai yi wata 3 yana jinya, kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga Ibrahim Diaz yanzu shi zai ji a masa tiyatar sa cikin kwanciyar hankali. Watan Yunin nan zai shafe shi yana jinya, watan Yuli yana jinya, watan Agusta lokacin da za a dawo shi ma lokacin zai dawo. To shi kuma Jude Bellingham yanzu damuwan shi ne Zai iya rasa gurbinsa a sansanin Real Madrid kafin ya dawo daga wannan rauni, kafin ya murmure gabaki ɗaya daga raunin. Shine matsala. In aka masa wannan tiyatar kafin ya kammala jinyarsa duka, akwai damuwa. A sansanin Real Madrid akwai ɗan wasa, amma matsalar shine a wannan minti Carlo Ancelotti yana son ɗan wasa Jude Bellingham, shi yasa nake ganin kamar ko ya rasa gurbin nasa akwai hanyoyin da Ancelotti zai bi na ganin ya sauya abubuwa, kuma Jude Bellingham ya dawo ya ci gaba da taka wasa a wannan gurbi nasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Amma dai da alamar Bellingham sai an masa wannan tiyata kafin ya karkare murmurewa daga wannan rauni nasa. Ba kuma raunin kafaɗa ba ne kaɗai, akwai rauni a cikin kafansa a idan sawunsa kamar da bayanai suka tabbatar. Madrid ta riga ta gabatar da sabon riganta ita ma na kakan wasa mai zuwa, wanda wannan riga ɗan wasa Kylian Mbappe zai sanya lokacin da za a gabatar da shi a sansanin Real Madrid. Kwarai ku da gaske, rigar da za ta sanya shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025 kamar da kake gani a daidai wannan lokaci. Kylian Mbappe da suke sa ran cewa zai saka wannan riga ya zama mallakin Real Madrid a hukumance daga ranar 1 ga watan Yuli. A daidai wannan lokaci, bayanai dai sun tabbatar da cewar ba a isa a sanya sunansa a bayan kowace riga a cikin waɗannan sabbin riguna da Madrid ta gabatar ba. Dole sai ranar 1 ga watan Yuli saboda kar a karya doka. Akwai igiyar kontragin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a kansa a wannan lokaci, shi yasa ba su yi wani motsi da za su karya doka na ganin cewar Mbappe an samu wani matsala kafin ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ba, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske, Cristiano Ronaldo akwai burcin da ya na taya ɗan wasa Kylian Mbappe murnar sauya sheka zuwa Real Madrid. Ya masa maraba ƙwarai da gaske a shafin wato Instagram, inda a nan Cristiano Ronaldo ya kafa tarihi. Ya zama da cewa shine mutum na farko da ya je ya tura sako a ƙarƙashin wani wato faifayen hoto da aka wallafa a shafin Instagram. Saboda wannan abu da ya rubuta an samu mutane miliyan 3.8, miliyan 3,800,000 kenan da suka dangana suka yi lakin wannan abu da Cristiano Ronaldo ya rubuta, wanda ya kasance tarihi ne a shafin Instagram da mutum ya rubutu ƙarƙashin rubutun da wani yayi, kuma ya samu irin waɗannan mutane da suka je suka nuna cewa tabbas sun ji daɗin wannan rubutu da yi a tarihin Instagram kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar Madrid ba ba maganin kuɗin da ta kashe ta cefano Mbappe ba ne, riban da za ta ci daga rigunan ɗan wasan, abubuwa da za ta samu na mutane da za su ɗauki nauyin lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ɗan wasan, da kuma maganan al'amarin da ya shafi maganan wato hotunansa, kuɗin da za ta samu daga wannan lamari zai kai kusan euro miliyan 500 kamar da bayanai suka tabbatar. To kaga ko ai lamarin akwai riba kenan ko shakka babu, saboda ana ganin cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan minti ba ta da wani tsoro ko na minti guda, saboda ba tabbas za ta ci riban abin da take yunƙurin yi a daidai wannan lokaci. Akwai bayanan da suke fito da ke nuna cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zuwar Kylian Mbappe zai jirkita lamura a cikin sansanin ƙungiyar, musamman al'amarin da ya shafi maganar taka wasa. Ka san shi ma shugaban Barcelona ya kwana biyu yana wannan furci a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Amma sai dai bayanan sun nuna cewar babu wani mutumi da ya isa ya ce gashi yanzu sai Carlo Ancelotti. To shine ake dakon bayani daga gare shi, kuma wannan bayani ba zai samu yanzu ba, dole sai kakan wasa mai zuwa. Amma abu ɗaya da zan gaya ma shine Ancelotti yana da ƴan wasan da yake buƙata na ganin ya buga duk wani abu da yake so. In yana so ya fara da salon huɗu a baya, uku a tsakiya, uku a gaba ne, duk zai iya. In zai ci gaba da tafiyar da tawagar kamar yadda Madrid take a yanzu ne ma duka abin zai yiwu, saboda akwai ƴan wasan ƙwarai ko da gaske. Amma dai Mbappe akwai abu ɗaya da zai fuskanci ƙalubale da shi ma a Madrid, banda maganan gurbin taka leda ko kuma tawagar ƴan wasa da zai murza leda tare da su. Shine kawai abin da zan gaya ma. Na ga murza leda ƙungiyar su ta ƙasar Faransa har da zira ƙwallo tare da ba da tallafi a zira ƙwallaye biyu a wannan wasan da ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta casa Luxembourg da ci 3-0. Wasannin share fage na tunkaran sabuwar kakan wasa kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Madrid dai an bayyana cewa tun zuwar Vincent Kompany sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ya bayyana cewa yana buƙatar Alphonso Davies a cikin sansanin ƙungiyar. Tattaunawa na ci gaba da gudana tsakanin ƙungiyar ta wato Bayern Munich da wannan ɗan wasa, inda aka bayyana cewa yanzu abubuwa sun ƙara sauya shiga saboda ana ganin zai iya sabunta kwantiraginsa a kowane minti. Madrid dai duk da wannan bayani da ya fito an bayyana cewa ko girgizuwa ba ta yi ba, saboda ba ta da wani shiri ko na minti ɗaya na ganin ta biya wannan kuɗi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Bayern Munich take buƙata euro miliyan 50. Ba ma abin da ya dame su ƙwarai da gaske. Damuwarsu guda ɗaya shine kawai su mallaki ɗan wasa Alphonso Davies. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance zuwa ƙarshen kakar wasa.
Luka Modric dai ya tabbata cewa ya riga ya amince da tayin da Madrid ta bashi na sabon kontragi yaran taɓaruwa kai zuwa shekara ta 2025, yayin da shi ma Jazuli wato Joselu kenan an bayyana cewar dan wasan da Real Madrid a shirye take na ganin ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa shi ma wato fam miliyan 1.1 wato biyar fam miliyan 1.500 kenan na ganin cewar ya ci gaba da zama ƙungiyar ta kamar da bayanai suka tabbatar a sansanin ƙungiyar. Real Madrid an bayyana cewar Jose Mourinho ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fenerbahce ta yi yunƙuri da ganin ta ce fano ɗan wasa Arda Güler. Shi ma dai ya san labari yake dan Getafe ma ta riga shi ta ma tuntuɓi ƙungiyar ta Real Madrid kan Arda Güler, amma ƙungiyar ta Real Madrid ta ce ba maganar cefanarwa, ba maganar ba da aro, zama zai yi ya ci gaba da taka mata wasa a kakan wasa mai zuwa. Arda Güler dai an fidda jadawalin matasan 'yan wasa na Golden Boy da suka fi taka rawa a shekara ta 2024 zuwa yanzu. Arda Güler shine na 19 a cikin wannan jadawali kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shine lamba ɗaya a cikin wannan jadawali ko shakka babu. Saboda a wannan minti dan wasan ya tabbata cewa shine kan gaba a cikin matasan 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a shekara ta 2024. Lamine Yamal ya tattauna da manema labarai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya bayyana cewa a wannan minti hankalinsa ya karkata ne matuƙa kan taka wasa a duniyar ƙwallon kafa. Kuma ya san cewa akwai ƙalubale da zai fuskanta ko shakka babu, amma a shirye yake na ganin ya tunkari wannan ƙalubale ta hanyar da ya dace, saboda fa tabbas ya taka rawar da ta dace wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ma ƙungiyar ƙasar Spaniya kamar da bayanai suka tabbatar. Na riga na gama magana kan wannan 'yan wasa guda biyu, shi wannan wato Arda Güler da kuma Lamine Yamal, ba zan ƙara cewa komai kansu ba. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Hansi Flick dai an bayyana cewa a wannan minti akwai tattauna da take shirin gudana tsakaninsa da wato Deco na ƙungiyar, saboda zai na shirin sauya shiƙa ya dangana birnin Barcelona domin su ci gaba da shirin tunkarar kakar wasa mai zuwa. A wannan minti an bayyana cewar Hansi Flick yana aiki sosai na ganin cewa ya koyi yaren ƙasar Sifaniya sosai, saboda kafin ya tunkari 'yan wasa ya zama da cewa ya san abin da zai faɗa musu, dan ana ganin cewar tabbas hakan zai tallafa masa ko shakka babu. Dama haka ne, in ka iya yaren da ƙungiyar ka tafi iyawa shikenan zaka samu sauƙi wajen isar da saƙonka, amma idan baka iya wannan yare ba a nan ake fuskantar damuwa in gama gaskiya. To shi yasa dole ne ya dage wajen ganin cewa ya fuskanci wannan wato ƙalubale na maganan yare domin ya koye shi kuma ya dinga isar da saƙonsa ta hanyar da ya dace domin 'yan wasan su fahimta. An bayyana cewar dai a wannan minti Hansi Flick ya gamsu cewar tawagar 'yan wasan Barcelona ana ƙara nanata cewar duk da matsalolin kuɗi yana ganin zai kai su ga gaci a kakan wasa mai zuwa domin ya fito da iyakar iyawan tawagar ƙungiyar. Yana shirin ba da dama wa ɗan wasa Victor Roque a cikin ƙungiyar ta Barcelona, amma duk da haka yana kallon ɗan wasa Michael Moreno na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Sociedad, duk da cewar ƙungiyar tana ganin akwai ƙalubale a kanta na maganar da ya shafi maganin kuɗi da kuma cifin 'yan wasa. Duk da haka dai Hansi Flick na ganin cewar ya fi ɗan wasa Joshua Kimmich araha, shi yasa yake yunƙuri na ganin cewar ya cefano shi ya kuma sau shiƙa ya kama aiki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Gavi ma na gan shi ya dawo atisaye yanzu yana ta ɗaga kayan nauyi a ɗakin ɗaga nauyi, wanda hakan ya nuna cewa yana kan hanya kenan na ganin cewa ya dawo ya ci gaba da taka wasa kamar yadda ya dace a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar kafin Xavi Hernandez ya adabo da Barcelona ya yunkuri na ganin cewa ya kafa wasu dokoki masu tsauri a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, amma a ƙarsa bata cimma ruwa ba. Shi ma dai Hansi Flick an bayyana cewa yanzu yunkurin da yake kenan a wannan minti na ganin ya kafa waɗannan dokoki domin 'yan wasan su taka rawar da ya dace. Ka san shi fa Xavi ya bar Barcelona ne, amma har yanzu rikici bai kare ba. Ƙwarai ko da gaske. Dan an bayyana cewar ƙungiyar a ganin shugaban ƙungiyar wato a menene sunansa Joan Laporta yana ganin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta fuskanci ƙalubale a kakan wasan da ya gabata daga minti 60 zuwa ƙasa. A nan ne ta fuskanci ƙalubale kuma ta yi rashin nasarori a wasanni. Ƙwarai ko da gaske, shi yasa ake tunanin ya kamata a ɗaga yanayin atisayen da jerin 'yan wasan ƙungiyar suke a inganta shi domin cewar a kakan wasa mai zuwa su taka rawan da ya fi wanda suka taka a kakar wasan da ta gabata a wato daga minti 60 zuwa ƙarshen wasanni da ƙungiyar ta murza. Duk da haka su kuma tawagar Xavi Hernandez ba su yi haƙuri ba sai da suka mai da martani. Sun fidda alƙalmar ƙididdiga tare da bayanai da suka shafi maganar sansanin ƙungiyar ta Barcelona a kakan wasan da ta gabata. Barcelona ta ba wanda ya kai ta zira ƙwallo daga minti 60 zuwa ƙarshen wasa. Ƙwarai ku da gaske. Dan an bayyana cewar Ƙungiyar kashi 35 ne kacal na ƙwallayen da aka zira mata su daga wannan minti na 85 zuwa ƙarshen kakar, minti 60 kai zuwa ƙarshen kakar wasa. To suna ganin cewa wannan bayani ne kawai na shakulatin ɓangaro da shi wato Joan Laporta ke fiddawa domin ya gamsar da mutane cewa Xavi Hernandez bai yi ƙoƙari ba a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ni wannan Xavi ya tafi, ku rabu da shi, duwal da duwal nabi ya sha iska mana, haba. Kuma ta da zancensa, ku ƙyale shi kawai ya sha iska ya gina damuwan da yake gabansa, shi kenan a wuce wajen. Amma duk wannan ba shi ba ne, ku bar Hansi Flick, in kun ga matsala ne ku ga masa ya daga wannan matsala a gyara ta kawai shi kenan. Amma ba ku tafi da manema labarai suna ta yama ɗiɗi kan lamarin ana cin zarafin Xavi Hernandez ba. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.